Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kuma lokaci guda ta kai duba ya zuwa agogon da ke ɗakin. Jikinta a sanye cikin mamaki ta ce tabbas lokaci ne ya yi. Ta ture littafin gefe guda tare da faɗin na kwana ina rubutu kenan. Maryam ta ci gaba da tambayar kanta a cikin zuciyarta tare da faɗin dama haka marubuta suke yi ko kuma da ni sabon shiga ce. A fili Maryam ta ce bari ki ga an ajiye wannan rubutun in fuskanci mahalicci na. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa godiya da fatan alkhairi ga dukkanin ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Kuma ina matuƙar godiya da irin yadda kuka ba da goyon baya wajen sauraron waƙar na mai suna Uwar Ɗakina. Ina kuma ƙara yi muku albishir da cewa waƙar Uwar Ɗakina faifan bidiyon ta zai wallafu a cikin wannan satin da za mu shiga. Ku kasance da Algaita Media domin kashe kwarkwatar idanuwanku. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. Aniya mai na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Makutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Bayan Maryam ta tashi ta yi alwala, sai ta zo ta fara jero nafiloli. Har sai da aka yi sallar asuba sannan ta kwanta. Wani bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta a daidai lokacin da Abbati ya zo domin gaida ita. Ya yi ta magana ya ji bata amsa ba, sannan ya juya ya fita. Amma ce ta turo shi, je ka tambayi antinka ko za ta ci sauran abinci? Ya ce mata amma gaskiya bacci take yi sosai mai nauyi. Amma ta ce dama ɗumaman tuwo ne da na ɗumama wa Alhaji, rabu da ita, idan ta tashi in za ta ci ta sake ɗumamawa. Tsabe ke shirye cikin shadda mai ruwan zuma, ta sha aiki mai tsada. Hular da take kansa ta dace ƙwarai da kalar ruwan kan da suke jikinsa. Samun wanda ya iya kwalliya da gayu kamar Ibrahim Ma'azam a zamaninsa, hakika sai an tona. Yana cikin fesa turare, Khalil ya shigo da gudu, shi ma ya sha kwalliya cikin ƙananan kaya. Ma'azam ya dube shi tare da tsokanarsa, iye, gaskiya ka yi kyau sosai, wane ne ya shirya ka? Khalil ya amsa masa da cewa Anti Hajara ce mai aiki. Ma'azam ya kai dubansa ya zuwa gurin ɗan nasa ya ce masa, je ka ce mata ta zuba maka kaya kala uku a cikin ƙaramin akwatinka. Khalil ya dubi abban nasa tare da tambayarsa, kwana 3 za mu yi, Abba? Mahaifin nasa ya amsa masa, eh, ka sami meeting time break kwana 2 kuma gobe Lahadi, ba kwana 3 ba kenan? Khalil ya amsa masa, eh, haka ne. Khalil ya ce kuma ka faɗa wa Islamiyyar mu ko Abba? A lokacin ne Ma'azzam ya ce masa, au, ka ma tuna min, bari na kira su na gaya musu. Je ka ce da antinka Hajara ta haɗa maka kayan. Khalil ya fita da gudu. Hajara ce ke biye da shi a baya riƙe da ƙaramin akwatinsa. Falo suka iso suka tarar da Ma'azzam. Tarsina ta gaida shi cikin girmamawa. Ma'azam ya ce mata je ki kira mani ragowar sauran masu aikin. A cikin mata masu aiki mutum biyu ne masu girka abinci. Ɗaya tsohuwa ce, Ɗaya kuma ita tana tsaka-tsaki, ita ba tsohuwa ba kuma ita ba yarinya ba. Sai kuma Hajara wadda ita aikinta kula da Khalil. Hajara ce kaɗai ta fi su yarinta a cikinsu. Sun zo suka risina suka gaida Ma'azam cikin girmamawa. Ma'azam ya sanya hannu a aljihu ya fito da kuɗi daga aljihunsa ya miƙa wa dattijuwar. Gashi Baba Yalwa, ku raba koko biyu, za mu yi tafiyar kwana 3 ne ni da Khalil. Ko akwai wani abu da ake buƙata ne a cikin gidan nan? Su duka suka shiga godiya tare da faɗin babu wani abu da ake buƙata Alhaji. Akwai komai a cikin gidan. Ma'azam ya ce musu, to don Allah a riƙa kula da mutanen bakin gate ɗin nan sosai Baba Yalwa, a riƙa kai musu abinci da wuri. Rannan na dawo daga aiki na ta hon, mai gadi baya kusa, sai da na fito da kaina na buɗe gate ɗin. Na shigo ina jira domin in ga inda ya je, wai ashe siyan biredi ya je. Gaskiya ba na so kamar ni a ce masu aikina suna fita siyan abin da za su ci. Ta sake risinawa tare da faɗin a yi haƙuri Alhaji, in Allah ya so ya yarda ba za a kuma ba. Ma'azam ya ce na gode, za ku iya tafiya. Matar ta sake duban Ma'azam tare da faɗin Alhaji, idan gurin uwar ɗaki na za ku je, don Allah ku ce ina gaida ita da kyau. Ma'azam ya amsa mata za ta ji. Ya dubi Hajara a daidai lokacin da suka juya suna tafiya, ya ce mata ke ma gana ki. Hajara ta karɓa tare da godiya sannan ta ce masa Alhaji, dama idan za ku yi kwana 2 ne, ina so zan je gida mu gaisa kafin ku dawo. Ma'azam ya ce mata babu damuwa, kwana 3 dai za mu yi, kar ki je ki daɗe. Kin san mutumin naki idan ba kya nan, daru zai ta yi. Ya sake ciro wasu kuɗin ya miƙa mata tare da faɗin gashi wannan kya mota. Hajara ta karɓa ta yi godiya tare da cewa kwana 2 ma zan yi kawai in Allah yarda. Sun fito direban ya taso da sauri ya amshi jakarar da take hannun Ma'azam tare da ɗan ƙaramin akwatin Khalil. Ya rusuna ƙasa yana gaida Ma'azam. Ma'azam ya amsa gaisuwar tasa tare da tambayarsa, ka shirya ko Atiku? Ya ce masa eh, na shirya Alhaji, wace motar za mu hau? Ma'azam ce masa yayi wadda duka ga ta fi maka daɗi. Mu dai fatanmu kawai mu isa lafiya. Atiku ya nufi gurin da motocin suke ɗauke da kayan da ya karɓa a hannun Ma'azam ɗin tare da jaridar kullum da ya siyo wa ubangidan nasa. Nan ma Ma'azam ya ciro kuɗi ya sallami masu gadi tare da mai gyaran fulawa da sharar gida. Bayan mota suka shiga shida gudan jininsa Khalil suka fito suka ɗauki hanyar zuwa Kaduna. Maryam ta yi miƙa gami da salati sannan ta dubi agogon bangon da ke cikin ɗakinta. A fili ta furta cewa har ƙarfe 10 ta gota. Cikin azama Maryam ɗin ta diro daga kan gado. Ta nufi zani ta ɗauka ta ɗaura a kan rigar baccinta. Sannan ne Maryam ɗin ta fito daga cikin ɗaki. A daidai lokacin Amma tana kwashe sharar tsakar gida da ta yi. Maryam ta nufi Amma tana faɗin kai Amma, har kin gama aikin gida? Amma ta ba ta amsa da cewa to ni na tsaya jiran ki ne? Ni wallahi a zatona ma na zaci baki da lafiya da na ga har yanzu baki fito ba. Maryam ta ce mata rubutu na kwana ina yi fajiya sai da aka yi kiran sallar farko sannan na tsagaita. Amma ta miƙe tsaye tana kallonta. Cikin mamaki da al'ajabi Amma ta sake maimaita mata kwana rubutu Maryam. Maryam ta sa dariya. Amma ta ce mata dama kwana kika yi kina sallah da za ki sami lada. Maryam ta ce mata ai shi yasa kika ga sai yanzu na tashi daga bacci. Amma ta ce da ita idan za ki ci sauran tuwo yana can a kicin amma sai kin sake ɗumamawa. Maryam ta ce yau ni indomi nake sha'awar ci, ita nake marmari. Amma ta ce mata to sai ki fita ki siyo tunda ba ɗan aiki.
Maryam ta ci gaba da magana, na rasa me yasa ba a sako indomi a kayan abinci na wata a naku. Ni lokacin da nake Abuja ana zubawa a cikin kayan abinci na na gida, da yawa ma yake zubawa kuwa. Kuma fa guri ɗaya ke odar kayan abincin da nawa da naku. Amma ta ce mata nan ma ana zuwa da shi da daga baya ne aka daina. Maryam ta ce zan koyi mashi magana, domin na san shi ba bi ta kansu zai yi ba, su ne dai suka daina sakawa. Amma ta ce mata karki sake ki yi masa magana. Maryam ta nufi kicin a daidai lokacin da take cewa bari na ci tuwon a haka. Dan ba zan iya fita waje yanzu ba siyan wani abu a haka yanda na tashi. Da rana bayan Maryam ta gama alwala tana sauke dafa dukan shinkafa da ta gama na abincin rana. Ta ji tsayawar mota, sam a ranta ba ta kawo cewa Ma'azam ba ne, domin jiya suka riga suka yi magana cewa zai zo. Amma kuma ajiyan ya kira ta ya gaya mata cewa ba zai samu zuwa ajiyan ba, amma zai shigo a cikin satin insha Allahu. Maryam tana wanke ƙafarta ta hagu sai ga Khalil ya shigo da gudu da sallama. Cikin sauri Maryam ta miƙe tana faɗin au, dama ku ne? Yaron ya ƙara ƙarfin gudunsa yana faɗin ummi, ummi. Maryam ta yi sama da shi sannan ta manna shi a jikin ƙirjinta. Wata irin soyayyar shi take ji mai tsanani tana ƙara harbin zuciyarta. Kusan kimanin minti ɗaya ya yi a jikinta sannan ta ɗago da shi sama tana kallon fuskarsa. Maryam ta tambaye shi cikin sassanyar murya, ina abban kai ke? Khalil ya ce mata abba na ya tafi masallaci, ya ce wai in faɗa miki. Maryam ta ce wa Khalil, na ji ka fara nauyi Khalil. Shi kuma Khalil ya bata amsa da cewa, ke kuma kin yi baƙi ummi kuma baki kyau ba. Maryam ta dube shi cike da mamaki, za ka fara surutun naka ko? Ta dire shi. Je ka gaida amma ni ma bari in je in yi sallar kafin ya zo. A daidai wannan lokaci ne amma ta fito daga ɗaki. Khalil ya sake ruga da gudu ya nufe ta yana faɗin amma amma. Maryam ta dube shi ta yi murmushi sannan ta shige ɗakinta. Maryam tana shiga ta tada sallah. Bayan ta idar da sallah tana addu'a, Khalil ya shigo da gudu ya sake haihuwa bayanta. Maryam ta ce da shi zo in cire maka takalmi, kai ma ka je ka yi alwala ka zo ka yi sallah. Maryam ta cire masa takalmin tare da faɗin ka sa silifas ɗin Abbati gashi nan a ƙofar ɗakin amma, ka je ka yi alwala. Daidai lokacin ta jiyo sallamar masoyin mijin nata. Da sauri Maryam ta tashi ta fito suka kalli juna. Wani sabon sansa ta ji ya ƙara ratsa mata zuciyarta har a cikin ɓargonta. Ji take yi tamkar ta je ta rungume shi. Ma'azam ya limshe ido sannan ya buɗe idanunsa ya dube ta, mai, kin yi rashin lafiya ne? Gabanta ya wata irin muguwar faɗuwa sannan ta tambaye shi, me ka gani? Ma'azam ya ce mata kin rame kuma kin yi baƙi sosai. Ta nuna masa ɗakin amma shiga tana ciki, Maryam ta faɗa domin ta kawar da zancen. Ma'azam ya nufi ɗakin amma tare da sallama. Bayan ya shiga, Maryam ta fito ta kai masa abinci. Sannan ta fito ta fita waje da niyyar siyo musu abin sha. Dab da Maryam za ta fita sai ga Abbati ya dawo daga makaranta. Maryam ta karɓi jakar hannunsa ta bashi 500 tare da faɗin siyo maltina guda biyu da ruwan gora. Kuma muna ƙara tunasar da ku cewa takaitaccen shirinmu mai suna mai gaskiyar lamari zai ci gaba bayan komai ya daidaita nan gaba ba da daɗewa ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV.
Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.